Ina tabbatar ma da cewa mu 'yan APC ba mu isa mun ƙwace gwamnati daga hannun Abba Gida Gida ba, ba mu isa mun ƙwace gwamnati daga hannun masu jajayen huluna ba. Ba don komai ba, in ka dubi yanda yake kwararo kuɗaɗe, biyan tsofaffin kaza, biyan tsofaffin kaza, biyan tsofaffin kaza, yana kwashe mana 'yan wasa. A wannan sati da ya gabata, Malam Amiru, al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Kumbotso sun gano dalilan da yasa al'ummar jihar Kano suke ƙauna da son Murtala Garo Kwamanda, wato tsohon kwamishina kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano. A Kumbotso a wannan satin an gano dalilin da yasa al'umma suke ƙaunarsa.
Har yanzu ana son sa.
Ai saboda sati wajen kimanin 2 kenan ko na 3 da ya gabata, an yi babbar rasuwa a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ɗaya ne daga cikin jagora na Kwankwasiya, Honorable Ali Bala, Allah ya masa rasuwa. An karɓi manya-manya a gidajen gaisuwan nan, amma Honorable Murtala Garo daga baya ya ji labarin rasuwan nan, kuma ya zo ya tako da kafa da kafa, yewa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso gaisuwa, yewa iyalan Honorable Ali Bala gaisuwa. Duk da kasancewar Ali Bala, Allah ya ji kansa da gafarta masa, jagora ne a tsarin NNPP Kwankwasiya, kuma yana da kyakkyawan tarihi a siyasa, amma wannan bai hana Honorable Murtala Garo zuwa gaisuwa ba. Kuma babban abin da ya faranta mana rai, wato mutanen da suka gayyato shi, mutanen mu 'yan siyasa matasa, wato shugabannin ƙungiyar Unity and Reconciliation Group na karamar hukumar Kumbotso, ƙarƙashin jagorancin Umar Sani Gado Gado da Honorable Muslim Yusuf Ali, tsohon kansilan gurin gawa kuma shugaban kansilolin Najeriya na jam'iyyar APC. Su ne suka sanar da shi, kuma su ne suka tara al'umma ko odinetoci na mazaɓu na wannan ƙungiya, wanda suka hada da tsofaffin kansiloli, wanda suka hada da shugabannin jam'iyya na mazaɓu da caucus caucus na mazaɓu. Su ne suka yi dandazo a gidan Honorable Ali Bala aka tari mai girma Honorable Murtala Garo. Ya nuna karamci, ya nuna mutuntaka, ya nuna siyasa ba da gaba ba, kamar yadda kowa yake wa Murtala Garo shaida, ba mutum ne mai gaba ba, ba mutum ne mai girman kai ko mutakabbiranci ko rashin alkhairi ba. Sannan Murtala Garo mutum ne mai alkhairi, hannunsa a buɗe. Duk ɗan APC da ma ba ɗan siyasa ba zai tabbatar maka haka. Murtala Garo karimi ne wanda ya cancanta ya zama shugaba, domin dattijo ne, magana ɗaya yake, kuma dukkan al'umma sun ba shaida cewa mutum ne wanda abin da yake faɗa maka a bakinsa shine yake a cikin zuciyarsa, baya rabuwa, baya raba kalma biyu, kuma baya munafunci, kuma baya karɓan munafunci ko tsegwami.
Amma gwazaye, ba rashin abin yi ne ya sa Murtala ya sauko ƙasa yake wannan abubuwa ba?
Murtala Garo a jam'iyyar mu ta APC ban jin akwai wanda ya fi shi abin yi, domin yana yin digirinsa na uku ne ko na biyu a ƙasar Ingila ina tunanin. Sannan yana da kasuwanci a ƙasashe na duniya, sannan yana da kasuwanci a ƙasashe na Najeriya, a jihohi na Najeriya. Domin Murtala Garo ai ka san sirikin Atiku ne, kako ko almajirin Atiku da ka isa ka ce wai bai da abin yi ba. Saboda haka Murtala Garo mutum ne mai ƙauna al'umma, mutum ne mai son ci gaba da haɗin kan APC. Kuma wannan abin da ya yi ya nuna mana cewa lallai yana da ƙaunar haɗin kan APC a mataki na mazaɓa da mataki na ƙaramar hukuma har da mataki na jiha da na ƙasa, kamar yadda ya faɗa a wajen wancan babban taro cewa duk mai son gyara ya zo mazaɓa ya aiki, ya zo mazaɓa ya gyara. To wannan haɗin kai da ya bada, wannan coalition na ainihin matasa da suka yi group na Unity and Reconciliation Group ƙarƙashin Umar Sani Gado Gado da Honorable Muslim Yusuf Ali, wanda suka nuna kishi kuma sun tabbatar da al'umma suna yi ne ba dan kuɗi ba, suna yi ne ba dan abin, ba dan za su tsaya takara ba, suna yi ne domin haɗin kan jam'iyyar APC da kuma kasancewar jam'iyyar APC ta ba su dama sun riƙe mukami, shine suke saka mata da alkhairi. Inda kowa zai yi haka a 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar APC, cikin lokaci kaɗan jam'iyyar APC za ta dawo da rushinta da ƙwace gwamnati daga hannun wannan masu jajayen kawun nan. Amma yin wani abu saɓanin haka, ina tabbatar ma da cewa mu 'yan APC ba mu isa mun ƙwace gwamnati daga hannun Abba Gida Gida ba, ba mu isa mun ƙwace gwamnati daga hannun masu jajayen huluna ba. Ba don komai ba, in ka dubi yanda yake Yake kwararo kuɗaɗe, biyan tsofaffin kaza, biyan tsofaffin kaza, biyan tsofaffin kaza, yana kwashe mana 'yan wasa. To haɗin kanmu da aiki irin na Honorable Musilu Yusuf Ali da Umar Sani Gado Gado da dukkanin 'yan kwamitin wanda suka haɗa da shugabannin mata, shugabannin matasa ko ordinatoci da kuma ainihin caucus caucus na mazaɓu, wannan aiki shine zai sa mu kwaci kanmu a gurin 'yan jam'iyyar nan ta Kwankwasiya.
Gwaza, kana ta cewa a haɗa kai.
Eh.
A rarraba APC take ne?
To, ai ba sai an faɗa ma ba, domin shugabanninmu sun yi taro a Abuja wanda yake na kamar samar da haɗin kai ne irin wanda wannan tsohon kansila yake yi. Amma idan ka kalla, ai haɗin kai ko rabuwar kai a junansu ce. Domin su ne suke yaƙar kansa da kansa. Waɗannan shugabanni namu su ne suka zama gaiwa ci kanki da kanki. Su ne wancan yake yaƙar wancan, wancan ya tara boda, in alkhairi zai zo ya tare kar wancan ya samu, wancan ya ɗana makamansa, so yake lallai sai ya hambaro da wancan da kan mukaminsa, wancan yana ta kulle kulle saboda yana son baya son ya ga wani ya kuma zama cikin mukaminsa, wanda wannan al'adu ne na talaka mara ko sisi, mara abin yi. Amma shugabanninmu wannan al'adun su suka sa a gaba, kuma muke kira a gare su su karfafi wannan kwamiti na ainihin reconciliation committee, kamar yadda a baya mai girma gwamna ya sa Honorable Rabi, Engineer Rabiu Suleiman Bichi, irin su Musa Ilyasu da irin Sanata Kabiru Gaya da irin su mai girma tsohon minista Injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo da irin su ainihin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dukkanin an yi kwamitoci, an sa su a shugabannin kwamitoci na sulhu. To yau ga matasa waɗanda suka mori jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso sun ɗauki gabaran za su sulhunta kansu da kansu, sun ɗauko allura da zare na sulhunta al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso 'yan jam'iyyar APC. Kaga sun rage wa kowa aiki. Duk mutumin da ya ce bari mu fara sulhunta kanmu da kanmu, kaga kenan duk wanda zai zo yana fargabayya zai sulhunta su, to sun ma rage mai aiki. Ko za a zo sulhu, za a tadda su kansu a haɗe. Muna fatan shugabanninmu za su karɓi wannan sulhu, wannan aikace-aikace na sulhuntawa da kuma haɗa kai, kamar yadda Honorable Murtala Garo ya karɓi wannan tsari kuma yake ci gaba da bashi gudunmuwa. Domin Murtala Garo, in dai ka zo da abu na alkhairi na ci gaban al'umma, to zai yi welcoming ɗinka. Wannan shine abin da Murtala Garo ya tabbatar mana da shi, kuma shine abin da al'ummar Kumbotso yau suka shaida da cewa ga fa dalilin da yasa al'ummar jihar Kano suka raja'a akan ƙaunar kowa Murtala Garo. Murtala Garo mutum ne mai dattako, mutum ne mai alkhairi, kuma mutum ne da ya cancanta ya zama shugaba. Saboda magana ɗaya.